Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo, ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu.
Ni za a rena wa hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yadda ba, sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwanmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka, sai sanda ka ga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne, ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki, nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall. Inda dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mu. Nan zan je inda ya zaki zana rufe wa amarya baki dan kar ta ji taimun tsaki. In dai na gano ke ki gano, wancan ya gano. Baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij, tabbas da sauƙi.
Electromo.
Da gas cooker tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futufan da aka samu a can.
Electromo.
Abin dafa.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan min matsala babba. Ban san dalili ba, dattin zuciyata ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren Takaici ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka.
Kin gaji da auren nan? Ina wace irin magana ce? Ke, kin ga, ki kiyaye kin ji ko? Shi ya ce ki to?
A'a.
Amma kika kama hanya kika to? To ki kama hanya ki koma. In kina so ki ga farar fuska ta, ki kama hanya ki koma. Kin ji abin da ya ce da ke?
Ke, zaman aure ba sai an yi haƙuri. Har yaushe aka auren naki da zaki ce wai kin dawo gida zaki koma? Tun da kike a gidan nan kin taɓa ganin na ɗauki gyale na fita da zummar yaji? Ba ma faɗa da mahaifin naki? Ko kin taɓa gani? Kan nan kuma ji. Yaushe aka auren da zaki ɗebo gyale ki ce kin zo yaji? Me ya faru? Gaya min me yake faruwa?
Wallahi mama, tun da aka yi auren nan kullum a cikin ɓacin rai nake. Abinci ma fa idan na dafa na bashi sai ya ce babu daɗi, ya ringa wurgi da shi.
Ya wurgi da shi?
Eh.
Girkin tun da kina gidan nan kine mana girkin me kika ƙara a ciki yayi yawa?
Wai sai ya ringa cewa magi yayi yawa, kuma ni na san abinci na magi bai yawa ba. Kullum cin mutunci, kullum cin mutunci. Ya min wa iyaye na.
To ki kwantar da hankalinki. Ki koma gidan mijinki. Kar ki nuna ma ko a waje wani ya tare ki, ki nuna zuwa ki kai gaishe mu zaki tafi. In Allah ya yarda komai zai daidai, kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Yaushe aka yi auren har da zaki fara yaji? Ni ba auro na aka yi daga gidanmu ana so na ba kuma na zo na zauna. Dan Allah ki haƙuri ki je ki zauna, kin je albarka. Allah ya miki albarka duk abin da yake yi haƙuri.
Kina ji ko? Ki yi haƙuri. Kama hanya ki koma. Kar in sake jin irin wannan, kar ki sake ɗauko ƙafa ki to. Kina so ki ga farin fuska ta, kar in ƙara jin irin wannan. Shi zaman aure ɗan haƙuri ne. Duk wanda yake gani haƙuri yake. Kuma ki sani cewa ba wai dan shi ke zaune ba, bautar Allah ke. Bin sunnar Manzon Allah yake. Kar in ƙara jin irin wannan magana. Yawwa. Ungo. Maza, hau babur ki koma.
Auren takaici.
Maza, kar in ƙara ganin ƙafar ki ta tako gidan na aho.
Ya haƙuri ki je ki zauna lafiya, kin ji? Ki ci gaba da yin duk abin da yake so, wanda baya so ki bar shi. Kai ki fa aka yi har mutuwarki. Ni in ba gawar ki na ga an fito ita ba zan so ki dawo gidan nan ba. Tafi kin ji ya albarka? Allah ya shi miki albarka, a je a zauna lafiya.
Ba da rashin uba ba, na yi kuka ba da rashin uwa ba, sai dai dan auren takaici.
Auren kwana-kwanan nan kuma shi kenan. Amma fa kina ji ko, wannan yaran ba a goyon bayan su kai tsaye. Domin shi zaman aure abin da ba su taɓa yin sa ba ne ga yanzu sun tsinci kansu a ciki. Shi kuma zaman aure ɗan haƙuri ne, kana duba irin bautar da kake wa Allah da sunnar Manzon Allah. Shi yasa ba wai dan abin da ake maka a gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ake maka kana yin haƙuri ne.
Gaskiya.
Kana yin haƙuri ma ai haƙuri.
Gaskiya.
Saboda haka dan Allah dan Annabi, amma dai ki ɗan samu lokaci ki bi baya ki bincika me ke faruwa.
Gaskiya akwai ƙuruciya ma.
Tarbiyyar da muka ba yarinyar nan ba na tsammanin haka za ta faru a gare ta.
Akwai ƙuruciya ni ka ga.
Kin fi wata 6 baki abinci a gidan nan ba, kuma rana ɗaya za a ce kina son in zan fita sai na dawo.
Gaskiya. Gumi har ya yanko mutum.
Sai na dawo.
Ka gaida a da lafiya. Allah ya kiyaye. Anya wannan abin ku akwai abin tambaya. Matan nan kafa kafa ta zo take gaya mini. Ga halinsa ga halinsa ne watsi da shi. Anya ba wani abu. Ya ta kwalli ɗaya.
To, Amina, wannan karan ma fa Sai an sake ɗaga mun kafa gaskiya, saboda sha'anin matsi na rayuwa da ake ciki. Bana jin bikin nan zai yi a wannan gaɓar gaskiya, saboda rashin kammala shirye-shirye da muhimman abubuwa da gaskiya. Saboda idan kika duba halin da ake ciki a yau, kusan kowa ya riga ya sani. To amma ni ma ba haka na so ba, amma dai idan da so samu ne, idan kika shiga cikin gida, da Allah ina so a ƙara mun ko da wata guda ne. In Allah ya so ya yarda wannan karan, daga wannan karan in Allah da ba za a sake ɗaga bikin nan.
To, wannan ai ba wani abu ba ne. Kamar yadda kai ma baka gama shiri ba, mu ma ba mu gama kintsawa ba. Dan ka nema a ɗaga ba wata matsala ba ce. Kawai dai fata na Allah Ubangiji ya baka yanda za ka yi.
Amin ya rabi. To kin ga faɗuwa ta zo daidai zama, kuma za mu ce tattar da mu je mu. Saboda harkar yau da ake ciki dai kawai sai dai a ce Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma na matsu a zo a yi bikin nan. Saboda zaman kaɗaicin ba shi da daɗi. Sai dai haƙuri. A ce komai sai ka yunƙura ka yi wa kanka. Komai sai ka yunƙura. Daidai da kai ruwa ban ɗakin nan sai ka je ka nemo. Musamman hali da ake ciki na wahalar ruwan nan. Suke tafiya mai nisa ba mai dafa ma ruwa, da yadda ake sanyin hunturu haka za ka zo ka ɗiba ka watsa shi ɗanye. To kin ga duk irin waɗannan abubuwan, sannan shi kansa mutum yakan so ya ga cewar ya yi auren domin me shi kansa auren cikar kamala ce ta mutum, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, amma duk yanda ka matsu ai baka kai ni ba ko?
Ko?
Sosai ma. Dan na san na fi son ka.
Me yasa kika ce haka?
To, haka ne mana. Ni da kai wa ke fara kiran wani a waya kullum da safe?
To fa, mugun wasa kanka da kanka kenan. To, haka ne. To amma ni ma ina tashin ki da asuba ai ki tashi ki sahur lokacin azumi. Kin manta?
To, duk shekara kenan, ni kuma kullum ai.
Gaskiya ne, haka ne. To, shi dai so abu ne wanda yake cikin ƙarƙashin zuciya. A lulluɓe. Ba wanda ya san wanda ya fi wani sai Allah.
To shi yasa na fi ka, tunda ni ƙaunan ka nake, kai kuma so na kake.
To ja, ki janye ki haɗiye a ciki. Ki bari shi zaman auren shine zai bambance.
To Allah ya nuna mana.
In kika fi bani kulawa zan ce kin fi sona.
Sai ma na fi ka.
To Allah ya sa haka.
To amin.
Da Allah kya gaya wasu in ki shiga.
Ai kai dama haka kake, da ka zo sai ka ce wa mutum za ka koma.
To ba dole in koma ba. Dole a je a yi fafutuka. Kina ji fa yanzu wata guda na zo nema a ƙara ma. Dole in je in fafutuka yadda zan je in je in samo abubuwan da za a zo a yi abubuwan nan. Ni na matsa a zo a yi abun nan.
To, na ji. Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Amin ya rabi.
Allah ya sa a samu abin da ake nema.
Yawwa, to amin ya rabi. Saboda dalili shine ke kanta gazawa ta ba za ki ji daɗi ba. Ai ta ɗaga biki, ai ta ɗaga biki, wannan gazawa ce. Ko ba haka ba? Sai a ga cewa kamar in an yi auren ma kamar zaman ba zai yi ba. Saboda ba wata kwakwaran madogara. To akwai kwakwaran madogara, amma me sha'anin rayuwa ne ya zo canja. Ba kamar shekarun baya ne lokaci guda in sati ɗaya aka sa na shirya.
Ba komai, ka san komai muƙaddari ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Duk yanda muke sauri dole sai lokaci yayi.
Wannan gaskiya ne. To dama mutum na tasa, Allah na tasa.
Haka ne.
To amma ta Allah ita ce tabbatacciya. Ni zan koma.
To shi kenan.
Allah kya gaya musu.
To za su ji, ka gaida gida.
Baba, barka da yamma.
Yawwa, sannu.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ina fatan kai ne baban Amina.
Ainun, ainun kuwa. Ƙwarai kuwa.
To, baba, za ka yi mamakin yadda na zo wajenka, duba da yanayi ban turo zan zo ba, katsaham na aika a sallamo ka.
Allahu akbar.
A yi haƙuri, duk da dai na aika kawai katsaham a kirawo ka.
A ba komai wallahi.
To, bisa al'ada da girma da girmamawa, in mutum ya ga ɗan mutum misali iri yana so, to bai kamata ya yi magana da shi katsaham ba.
Gaskiya ne.
Gaba gaɗi.
Gaskiya ne.
To ni bisa girmamawa da irin tarbiyya da aka ba mu ta gidanmu, mukan yi wa mai haƙƙi magana. In ya ba mu dama sai mu kula.
Wannan gaskiya ne.
Kuma in ya ba da dama baya so sai kuma mu haƙura.
Allahu akbar.
Bisa shari'a kenan.
Allah sarki.
To, haƙiƙanin gaskiya na ga Amina. Kuma ina fatan ba manemi, kuma ina fatan cewa ta gama karatu, dan ni duk abin da aka in dai magana ce ta aure bana so in yi zuwa ɗaya zuwa biyu ba a yi wata magana cikakkiya ba.
Kai, kai, kai.
Wannan al'amari ya min daɗi. Amina ta gama karatu.
Haka ne.
Kuma da akwai manemi. Amma abin wata gangani ake yi.
Haka ne.
Yau a sa rana ko a ɓangare na a samu matsala a ɗaga. Gobe a sa rana a ɓangarensa a samu matsala a ɗaga.
Gaskiya ne.
To wannan ita ce matsalar da take faruwa.
To, in za ka bani dama.
Eh.
Kuma kana ganin ba komai.
Eh.
Ni kaso da gamawa ne ni.
Na'am.
Eh. In ka amince, ba na son ya wuce kwana 7 ma ko sati 2. Kuma duk wani abu da ake tunani na hidima, tun daga kan maganar abincin biki, tun daga kan maganar kayan ɗakinta, tun daga kan maganar duk wani abu da kake gani na kuɗi za a yi, to ni a shirye nake. Ba na son ka sa ko sisin ka. Har kayan ɗaki ba na son ku sa komai a inda zan kai ta da akwai. Kawai magana ce ta in kawo lefe da sadaki. In kuma kun buƙaci in dunkula kuɗin a dunkula madarar kuɗin in baku da sadakin da kuɗin lefen, ni bisa al'ada zan iya yin haka.
Allah sarki, to ai Alhaji, wannan abu ya yi kyau.
Haka ne.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Ai
Hello, salamu alaikum. Jibrin? Yawwa, na ga miliyan 30. Eh, a wani banki ne ma kasa? To ba matsala, saura miliyan 400 kenan yanzu. Dama abin da muka siya muku da ku biliyan 2. To shi kenan. Yawwa, bayan haka kuma da Allah, baba ina zuwa da Allah ya. Ehe. Yanzu abin da za mu yi da kai, jiya mun yi magana da Abdulsamadu Buwa. Yawwa, eh. Mun yi magana da shi cewar da Allah yana son ya bani kaya. Fulawa RIS ba? Ai fulawarsa tafi. Ba ta ba ka irin bakin dan waken nan da ita kwata-kwata. I so so much wallahi. Ni da kayansa kawai nake amfani buwa. To ai da halaka ma tsakani ai. Eh, to ba matsala. Zan sa ya tura ma 20,000. Insha Allah, eh. Zan sa ya tura ma 20,000 yanzu. Insha Allah. To shikenan.
Ai shi sa tun da
Baba da Allah ai mun uzuri saboda ina so zan je kamfani zan ɗauki fulawa.
Babu damuwa.
Eh, kuma yanzu duk wasu abubuwa da ya kamata kawai ni an gama zan turo kawai a gama komai.
To shikenan.
Insha Allah. Kana da abin hawa ne?
Ina kafa sai da ake duka kawai.
Kafa a tafiyar kafa.
Eh.
Shikenan. Ka je nan railway.
Eh.
Akwai Abdulaziz yana nan.
Eh.
Sai ka ce ni ne na turo ka da Allah.
Eh.
Ya baka babur.
To.
Eh, in kuma ba babur din a wajen sa baka mota.
To.
Eh, ba matsala.
To.
A gaida mutan gidan.
To madalla. Na gode.
Bismillah baba.
Allah ya albarka.
Bismillah baba.
To.
Ai ka san wannan ko? A je a canja.
Alhaji Allah ya
A ba komai. Ba komai.
Allah ya saka.
Kuma baba idan ka je wafar akwai 'yan gargar. Ka tabbatar da cewa shago ka shiga. Ko kuma wa da wa za ka yi hurɗa wanda zai kai ka shagon.
To.
Duk da akwai wanda suke zama suna tare.
Eh.
'Yan tare.
Eh.
To in an tashi duk wanda za ku yi mu'amala da shi sai ka tabbatar a wafar ike.
To.
Kada mutum ya ganka da ita ya ce canji yake, sai a wafa.
To.
Duk wanda ka gani kuma ka tabbatar da cewa shago zai kai ka.
To.
Kar a ce zauna a baka lemo ka sha kuma ka haɗu da 'yan tare masu baje shimfiɗar banza. Na gode baba.
To Allah to. Wannan kuɗin wacce ƙasa ce?
Auren takaici ni ban so ba.
Allah ɗaya gari ban ba. Ashe yarinyar nan Amina ƙashin arziki gare ta. Wannan yarinya Allah ya yi ta da farar ƙafa, shi isa sanda aka haife ta na ga wani haske a goshinta yana pol pol pol. Ashe 'yar arziki ce. Kai. Tab.
Wato in Allah ya baka ya mace, ya baka namijin jari. Ha kya kya kya, Amina, Allah ya miki albarka.
Kin ji daina kuka, gidan miji ne kama da sarƙa, duniya ce hawa da sauka.
Wannan ne shine ba shi da mutunci.
Ina so in gaya maka duk abin da zaka yi shi iya kaina, wallahi tallahi, amma kar ka sake ka taɓa mahaifi.
Wanda ya je sun ga ne musu dako, ya saci fulawa buhu biyu suka korar.
Shi yasa ya ɗauke ni ya bani ya baka.
To ki fice ki je mu je ki kira shi a ban haƙƙina.
Haƙƙinka na me?
Sadaki na. Sadaki na wa kin wa baban ki tsaki.
Bari ka ji, wallahi tallahi rashin mutuncin ka ya ishe ni.
Kai. Me yake faruwa?
Sai maka bayani.
Eh, lafiya, me yake faruwa ne?
Kawai baba muna zaune fa a gida ya ce mun in tawo mu tafi gida. Kuma muka tawo hanya yake ta duka na kamar ba shi da hankali.
Matar taka za ka to kan titi kana da hankali.
Ai ni in ban daki mace ba a duniya, wallahi hankali na baya kwanciya, ya riga ya zama min jiki, saboda sai da na shekara 10 a Maiduguri a tashar Joni muna zaman dandi da 'ya'yan wofi.
Kai din.
Eh, don haka nake so in nuna mata na fita rashin mutunci.
Allah ya sauwaƙe.
To amin.
Allah ya sauwaƙe ma, amma Ba amma baka isa ka nuna mata kai kana cikin.
Amin. To shikenan.
Za ka biyo yarta har ƙofar gida kana dukanta.
Eh.
Kai.
Kai ma kai yana yan awaki, ko ka je abbatuwa za ka samu kan rago, kan sa, kan akuya, kan raƙumi.
Dama haka kake ashe?
Kuma ai ga
ganin wannan gemun na kamar da suna ashe na kuna ne.
Kar ka sake ka zagan mun gemu. Kuma ina so in gaya ma, in banda zancen, in banda baka koya yarka tarbiya ba, ta cika min gishiri, ta cika min magi, kuma ba ta da wani aiki a rayuwarta ta duniya sai dai ta zauna ta neman dariya. Mahaukaci ne ni. Kwano take zuba min a shayi kofi ɗaya, kwanan sukari, so take in siga.
Sai ka koya mata tarbiyya a gidanka ga yanda kake so tema.
Dariya take kallo na take.
Kai ba mijinta ba ne, ba farin ciki take da kai ba?
Ba farin ciki ba, ai lokacin farin ciki daban. Ko da yaushe ba ta da wani aiki sai da ɗauko ruwa dariya, ma yadda wancan dariya, ni wannan dariya, ni ma ne.
So kake idan ka ce ta ɗauko wani abu ta saka kuka sannan ta ɗauko maka?
Kashe ni so ake a kashe ni, ka ziga ta dan ku ci gado. In aka kai ni asibiti a auna a ga jini na ya hau ko sukari na. Ni ne mahaukaci ko?
Kai ne mahaukaci.
Baban ku ne bai da tarbiyya, ka rama mata man. Ya rama miki.
Kai.
Kai ma kai ma kai. Kai ma kai.
To na san abin da ka zo yi.
To.
Dama ashe baka da mutunci kai.
Ba ni da shi.
Na ɗau yar na baka ka zo har ƙofar gidana ka ci min mutunci.
A kyauta kuka ban?
A kyauta aka baka. Me kai?
Ba ta ne muku ka akata da komai ba. To bari in gaya ma magana ta ƙarshe ni da kai. Dan ba bai kamata ma kana ɓatan lokaci ba. Ni ba daidai nake da kai ba saboda ina da kuɗi. Kai baka da kuɗi.
Kana da
Kwaɗayi ne yasa kuka aura min ita. Ba na son surutu. Duk abin da ka san na yi, wallahi a damun da kuɗi na in kana son zaman lafiya.
Ashe jiya za ta dawo yau kenan.
Eh.
Jiya za ta dawo, yanzu na gane abin da kake nufi.
Wani auren zan.
Wani auren kake?
Kwanan ta nawa?
Za ka yi ko?
Ai ban gama.
Kai duk abin da yake kanka na fi.
To sai na gani.
Wallahi duk abin da yake kanka na fi.
Sai na gani.
Ni za ka wulaƙanta.
An maka din.
Kai kai kai.
Kai ma kai.
Malam Naziru.
Baba.
Abin da ya sa na ce ka zo, magana ce wacce ya kamata a yi ta wariha.
Na'am.
A rayuwa. Ba wani ɓoye-ɓoye, ba wata ƙumbiya-ƙumbiya. Wato lamarinka da Amina.
Na'am.
Abin sai dai a yi abin da Annabi ya gada mana, haƙuri. Domin ba don komai ba, ka san sha'anin rayuwa. Kai babu, ni babu, bai kamata a yi kai jigum ni tagumi ba. Yanzu Allah ya fito mata da wani amshaƙin mai kuɗi da ya ce yana son ta, ya hutar da ni duk kayan ɗaki ma da wasu wahalhalu na iyaye, ya ce ya ɗauke mu. To kaga kuwa ai ba na ce a'a ba ko? Dan ko kai ne za ka bani shawara ka ce baba a yi.
To baba.
Na'am.
Ni dai ina sake neman alfarma a ɗan sake ƙara mun lokaci. Ina matuƙar ƙaunar Amina. Idan ya zamto cewa ban same ta ba baba, zan iya samun matsala a rayuwata. A taimaka.
To yanzu Don gudun kai za ka samu matsala, ni kuma sai in ɗauki kaina in tattara in afka cikin matsalar. Na biyo ka ta lalama ta girma. Ai na zaci kana da hankalin da in an gaya ma magana za ka ɗauka kawai.
Baba, ba daga ni ba ne, sha'anin samun ne ya ja baya. Amma da a ce komai yana tafiya daidai baba, da tuni an zo an yi abin nan ya wuce.
To kai ya ja baya a gurinka, ni kuma ya matso wajena. Ya za a yi? Kai neman sa kake, ni kuma gashi ya zo ya same ni. Saboda haka dai abin da na faɗa ɗin nan, a yi haƙurin to a yi shi. Kaga an ka duba gaba baka sani ba ma ko Allah ya baka wacce za ka fi son ta fiye da Amina. Tunda matan ai ga suna rututu a gari. Ko?
To, shikenan. Allah ya sa haka shi fa alkhairi.
Amin, amin. Allah ya baka canjinta. Amma in banda abin yaro, kai ana zancen cewa ga yaƙi, kai kana ga ƙura. A ce ƙashi ya gogi ƙashi, ai gara ƙashi ya gogi tsoka. Ko? Allah ya kyauta.
Duniya ce hawa da sauka, wasu kukan rashi suke yi, wasu kukan babu suke yi. Rayuwa kowansu yake yi, kin ga laifi ne na iyaye, sun bi kuɗi suka bar halaye.
Amina.
Binciken aure wajibi
To, a daidai wannan lokaci ina miki fatan alkhairi, kuma ina godiya da irin girmama ni da kika yi, kika fito kika saurare ni a matsayina na wanda nake son zan aure ki. Kuma ina yaba wa iyayenki, ina gode musu duba da yadda na zo musu da maganarki suka amince da ni a cikin lokaci ƙanƙani. To kuma insha Allahu ni ba mutumin da zan ta zuwa ba ne. A bisa al'adata da gidanmu ba ma zuwa guri ya wuce sau biyu ko sau uku akan maganar aure. Mukan ce a gaya manya ko mu samu manya a yi magana. Saboda ba girma da girmamawa irin ai ta zuwa ana zance kuma ba wata magana ta aure. Daga haka in zancen yayi yawa kuma sai ki ga an shiga wani abu da ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau.
Gaskiya ne. To, yanzu dai sai ka gode ma Allah da kuma iyayen da suka haife ni.
Haka ne.
Na yi masu biyayya ne, na yadda zan aure ka.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Allah ya sa hakan shine zai fi zama min alkhairi.
Alhamdulillah. Kin ga
Kuma wanda na rabu da shi, shi ma Allah ya bashi wacce tafi masa.
Amin. Nazir ba, ai hakan ne ma yafi alheri. Saboda me yayi amfanin ɗage-ɗage? Duk babanku ya gayan komai. Ya gayan yau a ɗaga, gobe a ɗaga. To kin ga irin waɗannan abubuwan shi ake gudu. A ce yau an zo an ɗaga biki rigirigiri kamar za a yi a ɗaga. To daga irin wannan ne kuma sai ki ga daga baya an zo rakani waje, ko kuma za mu je gaida yata ko ‘yar uwata, daga haka kuma garin gaisarwa kuma su gaishe miki da wani gurin. Kin ga duk ba haka ake da buƙata ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma irin wannan abu da iyayenki suka yi min, in Allah ya yarda, dan ni bisa al'ada ba a kai mace da komai gidana. Ba magana, kawai abin da na san ina yin lefe da sadaki. Saboda sha'anin zamani, in har kana son mace dan kayan ɗaki wani waye, wannan ai duk bid'a ce. Wallahi in dai kana son mace ka sauwaƙe wa iyayenta wannan abun, kana da hali, ba wani abu ba ne. To ni haka ake kawo min mace daidai da risho, ba na son a kawo min komai. In kin ga an kawo min mace to ba zai wuce a ce irin su filas ɗin shayi, filas ɗin abinci da cokula ba. To ko su wannan sai an ga dama. Komai a gidana da akwai.
To, mun gode, Allah ya saka da
Eh, kuma insha Allahu Amina, wannan gidan bayan bikinmu insha Allahu za a ruguje shi da yardar Allah. Insha Allahu za mu ruguje shi, kuma ba mahaifinki zan sa a ɗinka masa suturu masu kyau, zan sa tela na yi masa ɗinki sosai na zamani. Bayan haka wannan gidan zan san duk yadda za a yi, duk da dai na san mahaifinki nan gidan ba nashi ba ne. To in Allah yadda zan sai masa gida a Dakata bus stop mai kyau, tunda ni ina da harkoki a can area sosai, ko kuma ya zaɓi inda yake so, zan sai masa inda zai je ya zauna. Mahaifiyarki kuma insha Allahu zan kai ta Egypt.
Kai, na ji daɗi gaskiya sosai. Amma wannan ɗawainiyan ba ta yawa ba?
Yin kaina ne?
Ba yin kanka ba ne.
Hatta da wannan magana, in Allah bai yarda ba, ban isa in yi ta ba. A rubuce take a Lauhil Mahfuz. Da tsayuwar da zan yi a wajenki da wannan abubuwan da za mu yi, duk a rubuce yake a gun Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Da ne miki magana. To ai a rubuce yake, ba yadda zan yi. Eh, yana cikin kaddara ta da aka rubuto min, sai mun tsaya da ke mun yi magana, an yi mu'amalar rayuwa, komai a rubuce yake, kakki damu. Eh, ba matsala. Ki ce ina gaida baba ku insha Allah.
To, na ji daɗi sosai, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin ya Allah. Ki gaishe da mutan gida.
Za su ji.
A zo mana. A ya haka?
A Alhaji, ai haka.
Ba fa ke kika sani ba, yin kaina ne? Unguwan nan ki ba baba ku.
To, an gode.
Yawa. Wannan ki ba babanku.
To, an gode, Allah ya saka.
Yawa. Wannan naki ne. Su kansu wani ɗan hai mutum nawa ne a cikin gidan?
Mu kaɗai ne a cikin gidan.
Ba kowa ba, kina da ƙanne ba?
Ni kaɗai ce a gidan.
Ba ki da ko yara ƙanana a gidan? To shikenan, kar ki damu. Unguwan nan ki ajiye ko a sauran gidanku ne.
A sauran gida kuma?
Mai rabo sai ya ɗauka. Eh.
Allah ya saka da
Amin, ba matsala. Thank you, na gode. Eh.
Wasu kukan rashi suke yi, wasu kukan babu suke yi. Rayuwa kowansu yake yi, kin ga laifi ne na
Electro.
Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo, ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa, sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi, zo mu.
Ni za a rena a hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya min in haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yadda ba, sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwanmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka, sai sanda kaga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne, ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki, nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Novatech, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electromo. Inda dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mu. Nan zan je inda ya zaki zana rufe wa amarya baki dan kar ta ji mun tsaki. In dai na gano ke ki gano wancan ya gano. Baki ya faɗa ido ya gani hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij tabbat da sauƙi.
Electromo.
Da gas cooker.
Tabbas ko yana da sauƙi. Microwave su ma na nan ai a sauƙi. Akwai futifan da aka samu a can. Abin dafa.
Ba da rashin uwa ba, sai dai don auren takaici.